Ku tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da ku. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Sannan ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Allah ya raba mu da sharrin Wahabiyawa maƙiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kalli wannan bidiyon.
Ba inda aka ce a zuwa aje gawa, duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu. Ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. Ko ka taɓa ganin addini ko da ra'ayi? Ku kawo mana ko nusus naku na Shi'a inda shugabannin ku suka ce ayi wannan, haka tsarin binnewa yake. Kuma babu, da ka kuka yi.
Batun karanta masa Qur'ani fa, batun karanta masa Qur'ani, shi ma Ibn Taymiyyah a cikin fatawarsa yake cewa ka ji shi, yake cewa ka ji shi: idza tusaddiqa 'anil mayyit 'ala man yaqra'u al-Qur'ana aw ghayruhum yanfa'uhu dhalika bittifaqil muslimin. Wani ya zo ya karanta Qur'ani ga mamacin ku, sai kun yi masa sadaka. Shi wannan mamaci, shi wannan wanda ya karanta Qur'ani, kun ba shi abin sadaka, to wannan Qur'anin nan da ya karanta zai amfani mamacin bittifaqil musulmi. Musulmai sun yi ittifaki. To kai kuma kace ba shi da kyau. Ibn Taymiyyah kuma ya ƙara cewa wa kadhalika man qara'a al-Qur'ana muhtasiban, haka kuma wanda ya karanta Qur'ani dan Allah, wa ahdahu ila al-mayyit, ya ba wa mamacinsa hadiya, nafa'ahu dhalik, wannan ma zai amfane shi. To ka gani, to mu ba mu san waye malami a cikin ku ba har yanzu. Kuna tsammanin ku mu kuke karyatawa, amma shi kuma Ibn Taymiyyah kuke karyatawa. Kuna ganin kuma mu kuke nasabta mu zuwa biɗa, alhali kuma Ibn Taymiyyah kuke nasabta zuwa biɗa. Kuna ganin yin hakan jahilci ne, to in jahilci ne, ga mafari. Su waye suka fara wannan jahilci? To ka gani, to abin da ya kamata a yi karatu, a duba, a yi nazari, a koma ga malamai, a yi munazara, a yi mulahaza kafin a fito ana abin nan. To ka san yan izala, abin da ya kai su ga wannan ruɗani, abin da ya kai su ga wannan ruɗani, wani magana ne na Ibn Taymiyyah da sun dogara da shi daga farkon su har zuwa ƙarshen su. Wannan maganan, tun da aka kafa izala akan wannan maganar suke. Shi yasa rayuwar fahimtar su ga addini gaba ɗaya ya ginu akan wannan magana. To wannan maganar shi ya batar da in izalan gaba ɗayan duniya. Har yanzu ba su samu shirya ba. Ga maganan, ku ji shi, kuma zan kawo maganan in fitar da mulahazat, in yi musu raddi. In sun isa su bawa wannan rudud ɗin da zan bayarwa, zan ba su amsa. Ka gani sun ba da amsa, ka gani sun fitar da kansu, amma ba za su ba da amsa ba. Iya dai su su tsaya a matsayarsu, a madakatarsu na wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya koyar musu akan biɗa. Abin da yasa kenan sun rasa, sun kasa fahimtar menene biɗa cikin musulunci har yanzu, kuma har gobe ba za su gane. Ga maganan.
Tana saya DDS data.
Salamu alaikum. To da farko dai sunana Faiza Abdullahi kamar yadda kuka sani.
Sunana Muhammad Muhammad, wanda kuka fi sani da MC Links.
Jaruma a cikin masana'antar Kannywood, musamman a cikin shirin Garwashi, Lawisa matar Gaddafi.
Ɗan jarida, hadimin al'umma.
Ina masoyana.
Shin bana maku albishir da sirrin sauƙaƙewar aiki na wurin isar da saƙonni ba?
Wanda za ku je App Store da Play Store kuma ku sauke naku.
Kasancewan ku mabiya masu fatan alkhairi ga MC Limsi, naga cewa ɓoye sirri na a gare ku ban kyauta ba.
Wannan data ba kowace irin gama garin data ba ce, ita ce DDS data. Domin kuwa ana iya biyan kuɗin jarrabawa kamar irin su WAEC da NECO da NABTEB. Za ka iya biyan kuɗin wuta ta DDS data. Bugu da ƙari, za ka iya siyan katinka na kallon tibinka kamar irin su StarTime, Go TV da kuma DSTV. Sannan a DDS data za ka iya siyan katin kamar na yin waya. DDS data, ainihin data mai inganci.